Sai a taimaka min da amshi. Amshin wannan waƙar shin annabi ne kawai shiriya. Bin annabi ne kawai shiriya. Bin annabi ne kawai shiriya. Bin annabi ne kawai shiriya. Zan fara ne da sunanka Allah, burina ka ban kariya. Domin kai ne kaɗai talkake kare bayin ka baki ɗaya. Roƙon da muke ta'ala ka sama akan hanya madaidaiciya. Ya Allah, kai daɗin tsira da aminci ga annabin shiriya. Da alayensa ya Allah da sahabbai duka baki ɗaya. Manzon Allah ta'ala ya zaɓa ya aiko shi da shiriya. Ya yi wahayi na ƙur'ani da hadisi duka baki ɗaya. In dai ka ɗauki ƙur'ani babu hadisi ka yi ɗirkaniya. Domin ƙur'ani yana tafiya da hadis tamkar tuwo da miya. Shi tsuntsu fiffikensa nawa ai bai tashi da ƙwaya ɗaya. Ahalin sunna ku ɗau haƙuri don shi ne nasarar tafiya. Na rantse mu muke nasara haka kadda ta samu mu fariya. Samu kadda mu ruɗuwai da yawan muta'ala ne abun godiya. Yau sunna ce take nasara duk inda ka je a duk duniya. A ganin haka ne ya sa maƙiyanmu suke yaƙar mu baki ɗaya. Domin da su suke nasara da yanzu suna ta yin dariya. Magabata wasu kan sunna suka sha ɗauri da bulaliya. Su Imam Ahmad akan sunna suka sha duka da bulaliya. Wasu an ɗaure su kan sunna kamar Ahmadu ɗan Taimiyya. Shi ya mutu ma cikin kurkuku laifinsa kawai faɗin gaskiya. A kashe mana malamai da ake na ƙara mana ma'aniya. Allah ka ji kansa Sheikh Ja'far Mahmud. A da gwarzo masanin sunna Sheikh Albanin gari. Allah ka ji kan Imam Ikara datti da uba cikin tafiya. Ya Allah samu bar duniya ana kuka muna dariya.
Ka biya, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah shi ba da lada.